A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaguhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano, za ku ji shi gun da yake cewa inda 'yan ɗariƙa sun san irin tonon silili da social media ta musu, to da sun yi alawa dai da social media. Sai ya ci gaba da magana har ya faɗo kan mu 'yan Shi'a, gun da yake cewa in ka ce 'yan Shi'a na zagin sahabbai, sai su ce a'a, ba sa yi. To sai ga social media yana kawo wasu waɗanda ana ji suna zagin sahabban, kamar yadda za mu ji ya ce.
Tonan sililin da social media ta yi wa ɗariƙa, da 'yan ɗariƙa sun sani, da sai sun yi alawadai da social media. Duk abin da suka ce ƙarya ne, sai an kawo an danna musu gashi. Kuma ba mu muke faɗa ba, su ijunansu Allah yake matsan bakinsu suke faɗa. Domin alkawarin Allah ne, duk wani maha'inci sai Allah ya matsa bakinsa, duk abin da yake ɓoyewa baya so a ji sai ya faɗa an ji. Kamar 'yan Shi'a ne, an ce suna zagin Abubakar da Umar sai su ta ƙaryatawa. Amma yau social media Allah ya yi amfani da ita wajen tona musu asiri. Da yawa ga sunan ana ji suna zagin Abubakar, suna zagin Umar, suna zagin Aisha, suna zagin Hafsa. Tare da fa sun yadda Aishan nan mata Annabi ce. Dan Allah, ko me Aisha ta yi maka, bata ci ta ci arzikin mijinta ba? Kuma a haukar ɗan Shi'a wai shi wai masoyin Annabi ne a haka, kuma ya zage masa mata. Yanzu shi da zaka zo ka kukkunduma wa matarsa ashar kuma ka ce masoyinsa ne, shi ba zai yadda ba. Ba zai taɓa yadda kana son sa ba in ka zagi matarsa. Amma shi a haukarsa wai yana ganin Annabi zai yadda shi masoyinsa ne, ya zage masa mata.
To Malam Lawal, mun ji naka, kai ma ka jira ka ji namu. Kuma muna ce maka ka daina dariya domin karenka ya kama zaki. Malam Lawal, ta yaya kake iya tunanin cewa social media asirin 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa kawai ta tona, amma ku bata tona naku ba? Me yasa kake wannan tunanin? A daidai lokacin da kake iya kawo wani daga cikin 'yan Shi'a ya zagi wani daga cikin sahabbai, ka manta da social media tana kawo da dama daga cikinku waɗanda suke kafurta iyayen Annabi? Wasu ma ƙarara sukan faɗa cikin gadara su ce kafurai ne, 'yan wuta. Yanzu kai kana ganin cewa sahabban Annabi da matan Annabi sukan ya dace su ci albarkacin Annabi, amma iyayen da suka tsuguna suka haife shi su bai dace su ci albarkacinsa ba? Yanzu kana ganin mahaifiyar da ta tsuguna ta haifi Annabi, Annabi ya zauna a cikinta wata 9, ita ce ya dace Allah ya ƙona? Sakamakon da Allah zai yi ma wannan mahaifa kenan da ta ɗauki wadda Allah ɗin ya fi sonsa a ciki na wata 9? To amma kana jin kafira ce cikin sauƙi, 'yar wuta, amma kuma kana zargin wani da kuma wai yana zagin sahabbai. To da farko, kamar yadda na san za ka iya ce mun a'a, ba fa kowa ne a cikin ahalus sunna yake da itikadin iyayen Annabi 'yan wuta ba ne. Sai in ce to ai kai ma ka fi kowa sanin cewa ba fa kowa ne daga 'yan Shi'a ke zagin sahabbai ba. Ka sani akwai masu yi, amma kuma akwai waɗanda ba sa yi. Sannan yana da kyau mutane ma su sani. Sannan ku har sahabban fa kuna zagi. Wadda kuke zagi shine wadda Annabi ya ce zaginsa zagina ne. Man sabba aliyan faqad sabbani. Duk wadda ya zagi Ali ni ya zaga. Sai gashi yan uwanka salafawa Wani daga Ghana yana kiran Imam Ali alaihi salam da munafiki.
Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wuri shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai ba mu sani ba ne, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne.
Shi kuma namu na nan Najeriya yana cewa idan ɗan shi'a ya zo gabanka ya tsine ma Abubakar, ka yi aron kalaman nasibawa na minti 5 ka koya masa hankali, ka nuna masa Ali dai yana hasada da manzan Allah, ɗan baffansa ne, kuma Imam Ali yana da mabiyan da suka kira shi da Allah. Imam Ali ba shi da imani, kamar yadda za mu ji.
Ne yana tare da munafukai wayannan da tun ma annabi yana raye, haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman, kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai, shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurcin ne domin dama addininsa shine taqiyya, ɓoye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abinda kake boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasi, domin ka a matsayin ka na Ahlus sunna dama aqidar ka Ali mutumin kirki ne, su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki dan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron me harshen nawasi domin ka koya musu hankali, ka neme su kai ma yanzu ka guda musu cewa Ali dai bai da imani.
To waɗannan duka wai ba zagin Imam Ali ba ne, ko kuma in haƙƙin Imam Ali ne ba zagi ba ne, sai a haƙƙin Abubakar da Umar da Uthman da Aisha ne in aka faɗi irin wannan ya zamo zagi. To ka sani Imam Ali shi ke da tambari daga manzon Allah na cewa man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali to ni ya zaga. Alhamdulillah, zuwa yanzu mun tabbatar da cewa zagin sahabban ma kuna yi, gashi nan mun danna an ji. Sannan kafirta iyayen annabi kuma wannan ku ne ma kaɗai kuke yi a cikin al'umma. To abun mamaki da ma abun tausayi shine wai mai kafirta iyayen annabi ne ke zargin wani yana zagin sahabban annabi. Shi kafirtawa yake yi iyayen annabi, amma ya zo yana zargin ka da kana zagin sahabbai. Wai kura zai ce wa kare maye. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.